Ana ce an kwamitin shura, kwamitin waye, an zama da Lawan Triumph ko sauran malamai ko wallahi in uwa ko gobe kakka yi tsoron ko shayin zama da ɗan gargajiya da Ahlus sunna. Uwa dindai mai jin hanyoyin sadarwa ko duka dai majalisoshi na zama, a yau ba abin da ya mamaye al'umma irin mas'alar da abin da yake wakana a Kano wanda ya shahi Sheikh Lawan Triumph. Allah ya kiyaye shi, tabbatar da shi wanda gaskiya. ‘Yan uwa, wannan mas'ala mutum iya ji aka ce zulman wazura, don zalunci da ƙarya. Wai a wannan hali ne ‘yan ɗariƙu ko ‘yan gargajiya, za mu ce ɗariƙu, gargajiya da ‘yan tsubu, duka sun duk ƙungiyar su guda. Kusa akwai bambanci, akwai ɗan ɗariƙa, akwai ɗan gargajiya, akwai ɗan tsubu. To matsala a nan, kullum muna magana ‘yan uwa, kakkawa jama'a hukunci da mabiya, ka yi hukunci da bayani kan jagororin bida'a, jagororin ɗariƙu, jagororin ɗan tsubbu, jagororin gargajiya. Su ne haɗari. Da yawa mabiya wallahi suna yi ne da gaske, ji suke da gaske ne. Kamar ana makaranta muku da kissa ta ba mu ba kahin mu, aljannu ma abin da ya kai su ya baro su, tsammanin jagororinsu ba za su ma Allah ƙarya ba, ashe kuma ana ma Allah ƙarya. Haka suka faɗi. Da yawa mabiya wallahi ji suke da gaske, malam wani da gaske ke. Ai kuna gani da yanzu da dama cikin mabiyan sun ja birki, wasu sun ja birki sun tsaya, wasu kuma sun yi kwana sun bar su, wasu kuma sun ja birki suna ga ina za su yi. Kuna gani da abin da ke wakana. Ƴan uwa, tsakani ga Allah, duk mai hankali shi kullum muna magana, kai mabiyi baka da riba komi. Wannan jagororin a hili wallahi ba Allah ba suke wa, wallahi ba Allah ba suke, wallahi a banza kai ne za a kai a baro su, amfaninsu daban. Kayan ka ɗauka ɗan ɗariƙa ne, wani biye da ake mishi ya mai da aka kaman abin ya abin da ya da kai shi suke kariya. Wannan jagoranci, shugabanci da abin suke ba doka, amma su kuma kamar su ne Allah ko annabi, wani abin suke kariya. Shi ɗan tsubu abin da yake samu yake kariya, kuma a jikin ka zai ci, a jikin ka zai ciwa da kai zai rayu, iya kare wannan abin da ke kariya. Kai mabi miya hannunka gargajiya haka muka da uwa ne kakannu, ku tsaya ku gane, ku tsaya nan kun cikin duhu. Shi ne abin da ke fa ɗan uwa kenan wa'annan.
الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Ƙara.
هو الذي أرسل رسوله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Na'am. ‘Yan uwa, wannan shine manuhar wa'annan ƙungiyoyi na ‘yan ɗariƙu da ‘yan gargajiya da ‘yan tsubu. Suna dangana ma ahalus suna zalimci da ƙarya, wai ba su sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ƙarya ce ƙarara, babu shakka kanta. Dan uwa, duk mai hankali, kina ka mabi, duk mabi mai hankali, ko baka san karatu ba, aka ce ma Ahlus sunna, Ahlus sunna duk inda yake, me guri, me manuhoshi, ya wadatu da abin da manzan Allah ya zo da shi, ba shi da nashi balle na malamin shi. Shi tsayawa kan wannan abin shine kiran Ahlus sunna da jama'a. Ɗan wa ina so duk inda mabi yake, wannan mabiyin ƙungiya uku, ka riƙe malaminka ko ka tambaye shi wanda yake faɗa da Ahlus sunna, ya gaya maka abu guda wanda Ahlus sunna suke kira ɗaya ɗaya, ya gaya maka sai ga da malam dan Allah, wa'annan Ahlus sunna menene cikin abin da suke kira ɗaya tak wanda babu shi a sunna ko bai tabbata ba, ya gaya maka.
Mu ce ban kuskure ba, kuskure ba, amma ya gaya ma abu guda ɗaya tak wanda sunna take kira babu shi a sunna ko Qur'ani. Wallahi ba zai gaya maka ba. Kuma gobe ka jarraba, ko ina ka jarraba ka tambaye shi. To dan wa wanda muka ce na Allah da Annabi ya ishe mu, kuma a ce mun ba masa Annabi, kayan zalunci ne ba ƙarami ba. To amma manuwarsu ita ce kamar yadda Allah ke ba labari, yuriduna yutfi nur la bi afwahim, suna so ne ta wannan magana, ta wannan sharrin su bice, su huce, su bishe hasken Allah da ya zo mutane da baki, bi afwahim. Allah ta wa ya aballahu, Allah ta Allah ya kiya illa an yutimmu nurahu, sai hasken Allah ya cika. Ɗan wa ana cikin duhu, haka aka ta cikin duhu, ɗan tsubbu na yi, ɗan ɗari kuna cin kaso su, har gargajiya, haka aka ta cikin duhu. Allah kawo kiran sunna tun daga Abubakar Gumi, duk wanda dasa dai ba wani ba Allah shine farkon mujaddidi a wannan karnin namu. Duk wanda ya biyo ba cikin mabiya shi ne, almajiran shi ne dai. Wannan kira da bawan Allah yayi, kira ne ba gare shi ba, a jama'a duk mai dibawa shirka ta mamaye al'umma, bid'a ta mamaye al'umma, a halka kiran suka kenan, ana cikin duhu, Allah sa haske zo, hasken addini, hasken sunna, a gane shirka, a gane bid'a, a gane gargajiya, a gane addinin Allah sak. To wannan manuwa ce suke so ka a gane bi abu da baka da ƙarya. To wallahi Allah ce waya balla Allah ya kiya illa an yutumnu, hasken Allah ya tabbata tabbas, kuma tunan ma ya tabbata, sai dai ƙara tabbata. Ƴan uwa, wani zai mamaki cewa magana ƴan uwa har gobe ana ce an kwamitin shura, kwamitin waye, an zama da lawan tarayya ko sauran malamai ko. Wallahi ƴan uwa, ko gobe kakka yi tsoron ko shayin zama da ɗan gargajiya da Ahlus sunna. Ƴan uwa, me sirrin abin? Ita gargajiya, duk da kace gargajiya ko ɗariƙa ko ta hanya, abu ne ku kuke shiryawa. Hujjar na Damagaram daban, na Kano daban, na Gure daban, na Yamma daban, na Lagos daban, na Abuja daban, na Kaduna. Ko hujjar shi mata ta kan hujja tashi zai kawo maka, domin su suka shirya abin, kuma ba su iya kare abin, sai kowa zai kama tashi. Amma Ahlus sunna hujja ce karara, Qur'ani da sunna. Ka ce kaza addini ne, ina zuwa Qur'ani? Kaza addini ne, ina zuwa sunna? Abu ne simple, a fi sauƙi. Shi za ka gani shi kamar na malamin gana wanda kan tabbatar da Islami na abin aqida da ka ta Usaimin cikin littafin shi wannan na risala, sai a cewa al'ami min al-muwahhidin ya galifu alfa min haula mushrikin. Yace almajiri gama gari, gama garin mai tauhidi ɗaya, ya ce zai iya rinjaya malami 1000 na mushrikai. Ɗaya ya ce gama almajiri ne ko ba gama gari ne, ba malami ba ne ba, ce wallahi in za su zama da girman, duk girman malami ce 1000, wallahi zai kada su dan ma hujja kama kama ne. Kuna gani dai malaman da ya zama su malamai na profesoshi na jami'a suka yi masa dama diba abin da ta kare ba duk mai hankali har mabiyansu sun gano ba hujja, kuɗin san zuciya ne. Kowa duk mai hankali ya gano. Don wala ko gobe aka zamana, kuma na imani a gaban nan dai su ne masu hankali ba sa ƙara irin zama wannan sun gani kuma ba sa ƙara yi. Ɗan wata ko gobe. To wannan ‘yan uwa shine gaske. Me Allah ce? Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Wannan alƙawarin Allah ne. Allah shi ya aiko da manzon shi da shari'a da addinin gaskiya. Shine sunna, addinin gaskiya, ba wani kama ba shiri abin da man Allah shi da kayan shi. Ko kai ka faɗi na kurin ga Allah, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ba wani kama kame. Magalgajiya bai da ɗari ko kama an kamo nan, an kamo can, nan hujja ta ba haka take sa ba ta karuwa. Amma sunna ba na haka ba ne. Dan wancin nasara ta sunna wallahi ba hannun kowa ke ba, hannun Allah ke. Ba mu ce ma mu kare su muka sunna kaza, kai ma kai samu, kai ma mai kiran ka samu gurgurdan ladanka, ka samu gurgurdan rabanka ne. Amma wallahi sunna abu ne a hannun Allah. Allah ke tahiyyar da shi. Yan wadin mai labarin Kano ya san Kano. Ina a 88 ina ga lokacin da Gumi samu wannan kyauta tashi. A garin Kano ba wazin sunna, ba wazin izala.
Kun san labari? Yara ba sani ba, yara. Yara ba sani wallahi. A Kano ba wa'azi. Ina ga wani saki sabbakin zuciya bai wa'azin izala a Kano, sabbakin zu. Kowa san Kano. A lokacin da gwamnati wannan kyauta shi za shi Saudiya, a hilin jirgin Kano aka hau. Wa'azin farko da aka yi, ana aka yi wa'azin sunna a airport. Ana aka yi hijar wa'azin farko na izala a Kano ma. Suka ce baiwa a gari. Ina ta wani bawan Allah kayan bar hanya, ya ce sabo ɗan Kano ga mu nan muna zuwa. Muna zuwa cikin gari. A bakin hilin jirgi, a hilin jirgi aka wa'azin, ba iya cikin gari ma. Lokacin nan. Ce muna zuwa cikin gari. A wannan shekara Ibrahim Bawo ya zo. Ya riƙa bin a cikin wa'azi, Allah shi kashe gawata mishi. Ya riƙa bin unguwa unguwa, an taɓa maki. In wa ganin wa'azi, a yi wa'azi, hi sunan izala aka fara a Kano. Sai shekara nawa ce? Man kuna gani yanzu ni sunna ta ci Kano. Ta ci Kano. Ina ta ci wani Nigeria. A yo Niger wa. Niger wa. Nan garin an taɓa kwamiti na malaman garin nan gaba ɗaya. Suka yi ikirarin cewa a nan garin bai yiwuwa wahabiyanci kawo da Magaram. A suka ce ba? Da suka wahabiyawa. Bai yiwuwa suka ce a nan garin kawo. Kai suka bai yiwuwa wa'azin ba. Lokacin babu komai, ba masallacin. Wa'azin lokacin ai ba masallacin. Lokacin kurin wa'azin da kurin aiki ba ma juma'a. Suka ce bai yiwuwa, suka kwamiti ko na malaman da Magaram. Ina suke? Wasu mutu, wasu da ransu, kuma sunna sai abin da ya gaba. Wani ɗan uwa kakka damu, gaskiya gaskiya ce, ba hannun kowa take ba, hannun Allah take gurin. Allah ce wannan alƙawalin Allah ne, ya aiko da manzo da shiriya da addinin gaskiya da yuzhirahu ala dini kulli. Duk wata ƙarya musulunci ya rinjaye ta. Duk aka aika maka manku, wallahi ba mai rushe sunna. Sai dai kai ka rushe. Allah ya shaida mu.